بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ولعن أعداءهم جميعا يا رب العالمين. اللهم وفقنا واجعلنا من المشتغلين بالعلم والعمل الصالح يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan shine zaman mu na 31 ko kuma da biyu, zaman mu na 32 a cikin karatun fiqihu da muke yi. Mun kasance muna karanta ainihin littafin Muntakhabul Ahkam daidai da fatawoyin Sayyid al-Khamenei hafizahullah, wanda Hussein Fayyad al-Amili ya tattara, wanda mun fara tun daga zama na ɗaya mun kai zama na 31. Sai dai tambihin da nake so in yi, insha Allahu za mu ci gaba da wannan karatu na fiqihu daidai da fatawoyin Sayyid al-Khamenei din, Sayyid al-Khamenei. Sai dai cewa za mu canza littafin da muke karantawa ɗin, wanda za mu turo shi insha Allah. Za mu canza da littafin Mujizul Ahkam, wato ainihin takaitattun hukunce-hukunce, wanda an rubuta shi wannan risala ɗin daidai da ainihin fatawoyin Sayyid al-Khamenei Ayatollah al-Uzma al-Imam Sayyid Ali al-Husaini al-Khamenei dama dhilluhu, wanda zan yi amfani da ɗaba'a ta 9. Ba kuma ya jawo haka ba, ta yi wani ya ce to me yasa za mu canza wannan littafin? Saboda wasu dalilai, wasu ba sai na ambace su ba, amma daga cikin mafi muhimmancin dalilan shine wannan littafin na Mujizul Ahkam da ma hatta littafin wato ainihin Ajuba na Istifta'at da waninsa Tahdhib, shi ofishin Sayyid al-Khamenei sun fi wato ainihin dogara da su da yadda da su da fatoyin da suke cikinsa. Sannan kuma wato sun fi itibari da su, ko kuma su ne ma suke itibari da su. Sannan abu na biyu, shi wancan littafin da muke karantawa, saboda yanayin wato ainihin kasancewar akwai fatawoyin da akwai rawa a cikinsu, nau'i na rawa kamar karo, to sai zamanto wajibi mu canza, mu nisanci wato ainihin yaɗa wancan. Bugu da ƙari, hatta tarkibi na ibarori, jeranta ibarorin wancan da kuma faɗaɗa hukunce-hukunce akwai bambanci da wannan, kamar yadda za mu ji in muka fara. Da wasu dalilai waɗannan su yasa muka canza karatun mu, ainihin fiƙihu da muke fiƙihu da mu ci gaba da yi, amma ba da littafin Muntakhabul Ahkam da muka sani ba, da littafin Mujizul Ahkam insha Allah da za mu turo shi. Wanda a Muntakhabul Ahkam mun fara karatu akan wankaye waɗanda suke na wajibi, inda muka shiga wankayen da suka keɓanci mata guda uku: wankan haiza da wankan wato ainihin nifasi da kuma wankan istihaba, inda muka fara bayani akan wankan haiza, wanda cikin ikon Allah insha Allah a nan ɗin ma za mu fara daga wankan haiza ne. A nan littafin da yake hannuna shafi na 44 ne, amma a waccan bugun da zan turo da za mu ɗora da kashi ba shafi na 44 ya fara ba, inda zan fara karanta yanzu wato ghusulul haid, wato wankan haiza. Shi a wannan kamar a shafi na zai zama shafi na 33 ne, ni kuma ana wani 44 ne insha Allah. To za mu koma dai daga baya kaɗan ɗin, daga farkon kita bayani akan haiza ɗin. Yake cewa ghusulul haid, wankan haila, mas'alatu ko kuma al-mas'alatu at-tasi'atu wal khamsun ba'da al-mi'a, ba'da mi'a, wato ainihin mas'ala ta 50 ta 159. اقتضت حكمة الله تعالى أن يخرج من المرأة في فترة معينة من حياتها دم بشكل دوري، ويسمى هذا الدم دم الحيض. Yake cewa iqtadat hikmatullahi ta'ala, hikimar Allah subhanahu wa ta'ala Ta hukunta. Shi kuma Allah ba a tambaye sa me yasa, dan me, amma shi yana tambayar bayi. An yakhruja min almar'ati, Allah hikimarsa ta hukunta cewa wani jini, damun, wani jini, min almar'ati zai ringa fita daga mace fi fatratin muayyanatin, a cikin wani lokaci da ayyananne, wanda hikimar Allah ta hukunta haka, min hayatiha, daga rayuwarta, bi shakilin dauriyin, wato da yanayin zai ringa zuwa daura ce za ta ringa yi, period, lokaci bayan lokaci. Wa yusamma hadha dam, ana kiran wannan jini damal haid, jinin haida, wanda a likitance akwai bayanin sababin fitarsa wanda likitoci ilimi ya tabbatar. Wa huwa yastami'u ma al-irda'i, yake cewa shi wannan jini na haida yana haɗuwa tare da irda, shayarwa, wato zai yi mace tana shayarwa sannan kuma tana jinin haida. Wa yandiru, sannan yana ƙaranci, wato ba kasafai aka fiye samu ba ijtima'u, haɗuwar jinin haida ma alhamli, da ciki, wato mace ba kasafai aka fiye samu mace tana, zai yi mace ta haɗa ciki da jinin haida. Wal haidu, shi haida hadathun, wato ainihin hadafi ne daga cikin hadath, ka hadathul janaba, kamar jinin kamar janaba. Sai ce almas'alatu 60 ba'da al-mi'a, ba'da mi'a, mas'ala ta 60, ta 160. Yakhruju min farjil mar'ati thalathatu anwa'in min ad-dami, wato ainihin jini yana fitowa min al-mar'ati, daga jikin mace, kala jini kala uku ne suke fita daga jikin mace. Hiya, wannan jina ne, damul haidi shine jinin haida, wa damul istihada, da jinin istihada, wa damun nifasi, da kuma jinin nifasi shine jinin fiki biki. Wala ha ahkamu khassatun sata'ati tiba'an, sannan kowanne yana da hukuncinsa, jinin haida na al'ada da jinin istihada da jinin wato ainihin nifasi na haihuwa, jinin biki. Wa yakhruju minhu damun, sannan jini yana fitowa, wa yakhruju minhu damun, sannan jini yana fitowa, wato yakhruju minhu min daga farjin mace wani jinin, akwai kuma wani nau'i na jinin da yake fitowa bisababi jurhin, saboda shi kuma wannan jinin ba ɗaya daga cikin watan uku ba ne, yana fitowa ne saboda ciwo, au qurhin, ko ƙurji, aw iftidad bikara, ko kuma ainihin kawar da budurci. Wa hukuma hadha damu, to amma shi wannan hukuncin sa, waɗannan nau'a jinin ciwo da jinin budurci da jinin ƙurji da yake fitowa in ya fito daga mace, hukuncin sa wa hukumu hadha dam hukumu sa'ir dima'i, kamar sauran jini ne, kamar mutum ya yanke ne. Wala tarattabu alai shay'un min al-ahkam al-khassa, ba su da wani keɓantattun hukunce hukunce su waɗannan. Amma jinin haila da jinin istihada da jinin biki su suna da hukunce hukunce a shari'a. Amma shi jinin ciwo da jinin ƙurji da jinin wato ainihin kawar da budurci, shi wannan yana da wato ainihin ba shi da hukunci. Almas'alatu wahidatu was-sittuna ba'da mi'a, mas'ala ta 161 ya ce launu damul haidi, shi launin jinin haida, sifofin jinin haida yanzu zai magana, yana da wata sifa, yake cewa launu damul haidi adatan, mafi al'ada, mafi yawanci kenan, ba dole ba ne, zai iya zama jinin haila amma ba shi da wannan sifofin da za a faɗa, kamar yadda baya mun faɗa haka. Ahmarun, launinsa ja ne, amma ba irin jaja zirɗin nan ba ne. Ahmarun ja ne, yamilu ila sawadi, yana karkata ga ainihin wato ainihin baki, wato ba ja ba ne zur. Ya khruju bi hararatin, sannan shi yana fita da zafi, wa hurqatin, da ciwo, min jihati yasaril farji, wato ainihin da ƙuna da ciwo, min jihati yasaril farji, ta ɓangaren hagu na farji. Wannan duk ruwayoyi ne suka zo da wannan daga Ahlul Bait alaihim salam. Min dakhilin rahimi, a cikin wato mahaifa ta ɓangaren hagu zai biyo farji. Wa aqalluhu, sannan mafi ƙarancin jinin haila, thalathatu ayyamin mutawaliya, shine kwana 3 a jere, sawa'un haɗe da dare, kwana 3 a jere. Duk mun yi bayanin wannan a baya.
Wa aktharu 10 ayyamin, mafi yawan haila baya wuce kwana 10. In ya wuce kwana 10 ba haila ba ne, in ya kasa da kwana 10 da kwana 3 ba haila ba ne. Al-mas'alatu ath-thaniyatu was-sittuna ba'da mi'a, mas'ala ta wato ainihin 162, damul haidi, shi jinin haila ya kharuju fil fatrati alwaqi'ati ma bayna bulughil fatati. Yanzu kuma zai bayani yaushe ne jinin haila yake fito mace. Yana fitowa ne menene? Fil fatrati alwaqi'ati bayna bulughil fatati ikmal 9 sinin qamariya, daga lokacin da mace ta shiga shekara 9 a lissafin wata, ta shiga ta 10, to daga nan jinin haila yake fara fito mata. Har zuwa yaushe tsawon rayuwarta ne har ta koma ga Allah? A ila sinnil ya'asi, zuwa ga shekarun ya'asi na yanke ƙauna. Waɗanne ne wannan shekarun? Zai yi bayani a matsala mai zuwa ta 163. Fama tarahu mar'atu, duk abin da mace take gani min damin na daga jini, min hadhihi fatrati, a wannan fatara, ko min damin na daga jini qabla hadhihi fatrati, kafin wannan fatara, wannan lokaci, ma'ana kafin shekara 9, duk abin da jinin da mace ta gani kafin shekara 9, au ba'ada, ko bayan shekara, wato ainihin wannan fatara wace fatara ce, ko bayan shekarun ya'asi, la yakunu haidan, ba jinin haila ba ne. Wa in kana bi sifati, ko da jinin sifar jinin haila, in mace ta wuce wannan shekarun, sawa'un mun ɗauki zancen shekara 50 ko shekara 60, macen da ta yi shekara bayan shekara 60 to ba jinin haila ba ne. Misali in mun ɗauki ƙaunin shekara 50, macen da ta yi jini bayan shekara 50 ba jinin haila ba ne. Haka wanda ta gani kafin shekara 9. Wa in kana bi sifati, ko da yana ɗauke da sifofin haila, wala sannan wala yalzamu an tara al-fatatu al-haida bi mujarradi bulughiha, kuma baya lazimta ya zaman to mace ta ga jinin haila dan ta balaga kawai a ce sai ta ga jini. A'a, ba dole ba ne. Zai yi akwai ta balaga amma ba ta ganin jini, rashin lafiya, ɗabi'a ta da sauransu. Amma dai wannan shekarun shine na fara, dole ne ya zama in taran ta yi ta fara? A'a, shine la yalzam, ba dole ba ne. Yau ta kai 15 ma ta gani kuma baligha ce. Al-mas'alatu الثالثة والستون بعد 100، مسألة 163. Yanzu kuma zai faɗa, zai mana bayanin me ake nufi da sunnul ya'asi, shekarun da daga mace ta kai su tare na haila, ko da jini ya zo ba ta yi hukuncin haila ba. Yarja'u fi tahdid sinnil ya'asi, ko yurja'u fi tahdid sinnil ya'asi ila marji'in akhar. Ana komawa ne ga tahdidi, iyakance sinnil ya'asi, zuwa ga marja'in da mutum yake taƙalidi, zuwa ga wani marja'in, aw ya amalu bil ihtiyat, ko ya aiki da ihtiyati, ko dai mutum ya koma wajen wani marja'in ya ji a wajen marja'in nan me ya ce shekaru nawa ne, saboda akwai saɓani, ko kuma zai taƙalidi sai Khamenei akan wannan fatuwa ta sinnul ya'as shine ihtiyati. Ta yaya? Fi ma bainal 50 wa 60, daga sanda mace ta kai shekara 50 zuwa shekara 60, lil qarashiyya, ko ya koma wajen marja'i, wani marja'in, ko kuma ya aiki da ihtiyati daga shekara 50 zuwa shekara 60, wadda ta yawance qarashiyya ce, wato ba quraishiya ce, kamar sharifai alawiyawa, wa ghairiha, da wani duk bace da waninta, sawa'un ba quraishiya ce ko kuma wadda ba quraishiya ce. Wa zalika, ta yaya za su yi ihtiyadi? Bil jam'i. A wajen sayar Khamenei shine in ta kai wannan shekara 50 zuwa 60, ba quraishiya da waninta, bil jam'i, za ta yi jam'i baina turukil ha'idi, tsakanin barin abubuwan da suke turuk ne na ha'id, wanda mai haiza ba ta aikata su, wa af'alil mustahaba, da kuma ta dinga yin abubuwan da mai istihaza take, kamar azumi, kamar wato ainihin wato sallah. Mai istihaza tana sallah, to ta haɗa ayyukan mai istihaza da kuma ta bar turuk, wato ainihin kamar ba za a kusance ta ba, abinda aka haramta mai haila. Kuma fi halatu khurujid dami, a lokacin da wannan jinin yake fita, minha, daga gare ta, bi haythu law ra'at qabla al-50 la hukima alai bi kauni haidan, ta yadda idan kafin shekara 50 ne to za a ce jinin haida ne. Kama law ra'atu fi ayyami adatiha, in ta gan shi ba bambanci, in ta gan shi kafin shekara wato ainihin 50, to za ta yi hukunci kamar ta gan shi ne wato a tsakanin lokacin da take al'adarta.
Da haka a wajensa ko dai ka koma zuwa ga wani marja'in ka ji ya ce shekara 50 ko bai ce ba, ko kuma ihtiyadi. Ta ihtiyadin nan sawa'un mace ƙarshiya ce kamar sharifai Qurayshawa ne, ko wanda nasabar su take koma ga Qurayshi ko wasun su, to su za su yi ihtiyadi ne tsakanin turukul ha'id da af'al mustahaba. Har wannan shekara 10 su kare daga 50 zuwa 60, tun daga balaga 50, ma'ana lokacin da mace ta kai shekara 9, abin da yake so ya ce daga shekara 9 har zuwa shekara 50 za ta dinga haila. Amma daga shekara 50 zuwa shekara 60 ihtiyadi ne. Me ihtiyadi? Shine ta yi turukul ha'id ta kuma so da ayyukan mai istihada har zuwa shekara 60, shekara 10 na ihtiyadi. Daga 61 abin da ya sama kuma shikenan ta daina haila, ko da ta ga jini shikenan. Ahkamul ha'id, hukunce hukuncen da suka hau kan mai haila. المسألة 164 للحائل في الشريعة أحكام خاصة هي. Mai haila tana da wato hukunce-hukunce da suka keɓance ta a shari'ar musulunci, wanda su ake cewa turukul ha'id, waɗannan abubuwan abinda mai haila take bari. Awwalan, na farko, adamu jawazu salati was siyami wa tawafi wal itikaf. Baya halatta ta yi sallah, ta yi azumi, ta yi dawafi, ta yi itikafi da ake yi, mace mai haila ba ta yi. ثانيا حرمة مجامعتها على رجل وعليها. Wa haramun ne mijinta ya kusance ta, sannan kuma haramun ne namiji ya kusance ta, sannan kuma ita ma haramun ne. Thalithan yuharramu alaiha, sannan haramun ne, ana haramta mata massa ismillah, ta taɓa sunan Allah, laf Allah, wa kitabatul qur'ani, ko rubutun alqur'ani ba za ta iya taɓa bango alqur'ani ko tsakanin rubutu da rubutu, duk an haramta mata. Wa yuhramu alaiha, an haramta mata masu ismillah, wato ainihin taɓa sunan Allah, wa kitabatul qur'an, da ainihin alqur'ani, wa kullu ma yuhramu ala aljunubi, da duk abin da aka haramta mai janaba, allazi taqaddama fi mas'alat 150, da ya gabata a matsala ta 150. Abubuwan da aka haramta ainihin mai haila, duk an haramta mai ainihin mai haila. Mai janaba aka haramta, to shi ma an haramta mai haila. An maka koma matsala ta ainihin 150, za mu ga ya kawo ƙarƙashin unwanin muharramatul janaba, ya kawo guda biyar, kamar shiga masallaci, kamar karatun ayoyin azaim, kamar taɓa sunan lafazul jalala Allahu, kamar taɓa sunan ayoyin alƙur'ani da zama a masallaci, duk ya kawo su. Thalithan ko rabi'an, yustahabbu laha, an so mata, mustahabbi ne, akwai lada in lokacin dan an ce ka ta yi sallah ta zauna a lokacin sallah yayi, a'a, akwai shari'a ta kwadaitar da ita, ba dole ba ne, amma ana so, yustahabbu laha, an so an tajlisa fi musallaha, ta je gurin da take yin sallah dan tana haila. To in lokacin sallah ya sai ta je inda take haila, fi awqatis salati, a lokacin sallah, wa tusabbihu lillahi, ta tasbihi ga Allah subhanahu, barki ya tabbata gare shi, bi miqdar waqtis salati ha, gwargwadon lokacin sallah. Sai in sa minti 5 take sallah, da lokacin sallah yayi ba sallah za ta yi ba, sai ta zauna a gurin sallah ta, mustahabbi ne ta ambatan Allah minti 5, in minti 10 take sallah, in 15 ne, in 20 ne, gwargwadon haka. Khamisan, abu na biyar, yajibu, yana wajaba, al-ghuslu alaiha, wajibi ne kuma bayan jini ya ɗauke, ba adan qita'id dami, bayan jini ya yanke, wajibi ne ta yi wanka, min ajli an tu'addi ibadataha, saboda ta yi ibadojinta, to wajibi ne yin wanka ba dan jinin ya ɗauke kuma akwai wanka kuma a kanta. Shine hukunci na biyar. Wa huwa ghuslul janaba, shi kuma wankan yadda ake yin shi kamar wankan janaba ne, walakin sai dai cewa wannan wanka na jana'a nata, shi wankan haida, la yughni, ba wadatarwa, anil wudu'i, ga barin alwala. A'a, shi wankan janaba mutum ya ba buƙatar alwala, sai je duk wasu ibadansa, amma wankan haida fa shi yana buƙatar alwala. Fa yajibu alwudu'u, dole ayi alwala ma'ahu, tare da wannan wankan. Ta yaya? Qablahu, in ta ga dama kan ta wankan haida ta yi alwala, aw ba'dahu, ma'ahu, lokacin take wankan nan, in ta ga dama ta wanke kai, ta wanke wuya, sai ta yi alwala. In ta ga dama kafin wanka, in ta ga dama bayan wankan, aw ba'dahu, dole dai ta yi. Sadisan, hukunci na shida, butlanu talaqiha, sakin ta yana ɓaci, ba a sakin mace mai haila, ko an sake ta saki bai ba.
In kanat madkhulan biha, in ya zama an shiga da ita, an tara da ita, walaysat hamilan, kuma ba mai ciki ba ce, amma in tana da ciki ko tana haila za a iya sakinta. Sannan in ba a shiga da ita ba, an ɗaura aure kuma tana jinin al'ada amma ba su tare, bai shiga da ita ba, to shi wannan ko ya sake ta sakin ta yayi. Kawai dai macen da suke tare suke rayuwarsu ya shiga da ita, to ita wannan ba a ainihin sakinta, ko an sake ta saki bai yi ba, matuƙar cewa wato ainihin ba mai ciki ba ce. In mai ciki ce ba matsala an sake ta ko tana al'ada. المسألة 65 بعد 100، مسألة 165، يجوز الاستمتاع بالحائض، ya halatta yin istimta'i, istimta'i na jin daɗi, abubuwa na wasanni da sauransu tsakanin ma'aurata ya halatta, bil ha'id, ga wadda take haila. Ba wai tana al'ada shi kenan ya nisance ta gaba ɗaya ba. Yan wasanni ya halatta, bi ghairil jima'i, in dai ba kusantar ta zai yi jima'i da ita ba, ya halatta komai. Bizammi, ya rungume ta, wa taqbili, da kuma ainihin sumbanta, wa ghairihi, na daga wasu abubuwa dai. Wa in adda ila imna'i, ko da akwai ya fitar da mani ya halatta saboda jin daɗin da suke. Walakin sai dai kawai abin da ba a so, yukrahu ma baina surati war rukbati, wannan wasannin da za su yi su nisanci abin da yake tsakanin cinyoyi da ainihin cibiya. Shi wannan makaruhi ne, shi ma ba haram ba ne, amma dai su nisanci wannan yayin da take jini da wasannin su. Me ya haramun? Kawai kusantar ta ne, amma wasanni, soyayya su duk su yi. Aqsamul ha'id, rabe-raben wato ainihin macen da take mai ainihin haila ce. Macen da take mai haila ce tana da ainihin rabe-rabe, wanda wannan su mun yi ishara a kansu a baya. Almas'alatu as-sadisatu was-sittun, mas'ala ta 66 ba'da mi'a, baya shekara, mas'ala ta 166 bayan mas'ala ta 166. Alha'idu ala khamsati aqsamin hiya, mai haila ta rabu kaso gida biyar, wanda wannan rabe-raben su ne mun yi bayani a baya sosai akan rabe-raben su. Gida biyar ne. Mai haila ko dai zama mubtadi'a ce wadda ta fara, ko dai zama zatul al'ada al'adadiyya, ko wadda take da al'ada adadi, tana da adadi, ta san adadinta, amma bata san wato ainihin me ake cewa, bata san lokacin da yake zuwa ba, ko kuma akasin wannan wadda take zatul adal waqtiyya, ta san lokacinta amma bata san adadinta ba, ko kuma na huɗu zatul adal adadiyya wal waqtiyya, ko kuma wadda ta san lokacinta kuma ta san adadinta, komai a saite yake. Al-ism al-khamis, ko kuma ya zamanto cewa na biyar al-muttariba, ita ce ta biyar wadda take komai nata ita a rikice yake, ba adadi ba lokaci, kawai ko da yaushe. To al-qism al-awwal, kaso na farko, hiya al-mar'atu allati taraddama. Wacce ce ta farko? Al-mubtadi'a, ya mala yake cewa mai farawa. Hiya al-mar'atu allati taraddama, ita ce macen da take ganin jini li awwal marratin ma'a bulughiha as-sinna shar'iyya, lokacin da ta kai shekarun shari'a, shekara 9, sai ta fara ganin jini. To ita wannan ita ake cewa mai haila mubtadi'a. Wa hukuma, ita ya hukuncin wadda ta fara ganin jini take ta shekara 9, ta kammala shekara 9 lissafin wata, sai jini ya zo mata, me za ta yi? Sai mala ya ce hukuncinta an taj'ala dama allazi tarahu bi sifatil haidi haidan. Da ta ga jinin da yake da sifofin haida ya zo mata, to sai ta ce haida ne. Me ya sifofin haida? Mun faɗe su a mas'ala ta 162. To shikenan, sai ta ce haida ne. Wa tahtatu, sannan kuma hukunci na biyu, za ta yi ihtiyadi fi ma adahu, idan ya zama jinin ya zo mata da wani waɗannan sifofin, ya za ta yi? Bata san wannan jinin haida ba ne ko ba jinin haida ba ne, saboda yanzu ta fara. Ya za ta yi? Bil jam'i baina turukil haid, za ta haɗa tsakanin ta ba abubuwan da mai haila take bari wa a'malil mustahada, da kuma ayyukan mai istihada. Fa in istamarra thalathata ayyamin, idan jinin ya ci gaba ya kwana 3, to ta'tabiru haidan, sai ta ɗauke shi haida ce. Wa taktafi fi ma ba'da bi wazifatil haid, daga nan kuma sai ta yi aikin mai haila, shikenan ita haila take. Bayan kwana 3 sai ta bar haɗa wannan aikin mustahada. Amma tashin farko da ta ga jini, ta gan shi da jinin sifofin jinin haila, eh, ta gan shi, shikenan, falillahi alhamdu. Bata gan shi da sifofin nan ba, to sai ta ringa jam'i turukul ha'id da amalil mustahada, saboda ita yanzu ta fara, ba za a iya cewa ta yi aiki da haila ba sai kwana 3 sun wuce an ga jinin ya ci gaba, sai a ce wannan jinin haila ke. Alqismu thani, kashi na biyu, zatul adati adadiyya, ma'abuci al'ada take da adadi.
Ita wannan tana da adadi, ta san adadin da take yi, amma matsalar menene? Ba ta da lokaci. Hiya allati taraddama, ita ce take ganin jini fi kulli marratin, a kowane lokaci, bi adadin muhaddad, da wani adadi wanda yake iyakantacce, ka khamsati ayyamin aw sab'ati ayyamin masalan, kamar kwana 5 ko kwana 7 misali, bila tahdidin lil yawmi wal waqti. Ita ba ta da iyakancewan wato ainihin rana da lokaci, ba ta da cewa yau jini zai zo ko ranar kaza ga watan kaza zai zo, kawai dai ta san dai zo zai kwana 5 ko 7 misali. To ita ake cewa ma'abociyar al'ada, ma'abociyar adadi. Famaratan tarahu, misali wani lokacin ta gan shi fi awwali shahari, a farkon wata, wa ukhra fi akhiri, wani lokacin kuma ta gan shi a ƙarshen wata, wa thalithatan, wani lokacin ba'da akthar min shahrin, bayan ma sai ya ƙara wata bai zo ba. Walakin adada ayyami haidatiha fil jami'i wahidin, sai dai duk a wannan yanayi ko ma yaushe zo ta san dai kwana 7 nan zai kwana 5. To wannan ita ma abociyar adadi kenan. Wa hukuma, ita ya hukuncin wannan yake? Hukuncin ta an taj'ala dama, sai ta sanya wannan jinin allazi tarahu bi sifatil haidi haidan, ita ma da jinin da ta ga da ya zo inda ya gan shi da sifofin haida, to masha Allah haida ne. Wa tahtadu fi ma adahu bil jam'i, wato amma idan ya zama ba sifofin haida, ita ma kamar waccan ta farko mubtadi'a, sai ta baina turukil haid, sai ta ringa hada, ta ringa yin barin abin da mai haida take bari, ta hada tsakanin turukul haid da kuma amalul mustahaba, wato ainihin da ayyukan mai istihaba, ta ringa hadawa tana yi. Shine turukul haid, shine ya zamanto cewa tana yin zuwa da sallah misali. Amal mustahaba shine kamar sallah da azumi. Turukul haid kuma mun ambace su misali, haramun ne a kusance ta, sai ta bar waɗannan. Fa in istamara thalathata ayyamin, shi ma idan ya ci gaba kwana 3, taj'alu haidan, sai ya zama ta sanya shi haida. Wa takfi fi ma ba'daha bi wazifatil haid, shi ma bayan kwana 3 yana yi kamar dai mubtadi a waje ta fara, shikenan sai bayan kwana 3 sai ta daina hadawa, shikenan ya zama to ta ci gaba da aikin wazifan mai haida, ya zama ba ta sallah, ba ta azumi, ba ta kuma zuwa da turuk. Amma kafin kwana 3 wannan za ta yi jam'i ne in ba shi da sifofin haida. In kuma yana da sifofin haida ba buƙata haka ma gaba ɗaya, da ta ga jini da sifofin haida shikenan, dama lokaci ne ba ta da shi, tana da adadi. Alqismu thalith, kashi na uku, zatul adati alwaqtiyya. Ita wannan ma abociya al'ada ce amma na lokaci, al'adar ta lokaci gare ta ba adadi ba. Ita kuma ya take? Akasin ta ukun nan ce ta bi kai. Hiya allati taraddama, ita tana ganin jini fi awwali kulli shahrin masalan, misali a farkon kowane wata ta san jini zai zo, aw fi wasdi, ko tsakiyar wata, aw fi kulli shahrayn marratan, ko a kowane wata biyu ta san jini zai zo mata so ɗaya. Fa fi kulli marratin ya'tiha damu fil waqti nafsihi, duk sanda kowace lokaci in jini ya zo tana zo mata a wannan lokacin ne, farkon wata kawai jini zai zo mata, amma kwana nawa yake? Walakin na adada ayyamihi mukhtalifun, sai dai ita matsalar ta bata san kwana nawa zai ba in yanzu. Sabanin waccan ta san kwana nawa zai amma bata san lokaci ba, wannan kuma ta san lokaci bata san adadi ba, shine bambancin su. Famaratan, wani lokaci khamsata ayyamin, wani lokaci ta gan shi kwana 5, wa ukhra sab'ata, wa hakaza. Ita ba ta da adadi tsayayye, amma lokaci kam ta san zai zo lokaci kaza. Wa hukuma, ita ma hukuncinta tasiru ha'idan bi mujarrad ru'yati dam. Ita kuma hukuncinta, tunda ita tana da lokaci da ɗan sauƙi al'amarin ta kaɗai, ya hukuncinta yake? Shine tasiru ha'idan, kawai jini yana zuwa za ta zama mai haida, bi mujarrad ru'yati haddam fi waqtiha al-muta'araf, da lokacin nan yayi, farkon watan nan misali yayi mata, shikenan za ta fara ta ce lokaci yayi, aw qabla, ko ma da yayi jinkiri da kwana ɗaya, aw ba'dahu bi yawmin, ko kafin wannan lokacin, ko farkon wata 29 ga watan da ya wuce ya zo, ko kuma yayi jinkiri ya ƙara kwana ɗaya ko ya rage, ita dai kawai tunda ta san wannan lokacin ne shikenan. Wa in lam yakun bi sifatil haid, ita kuma bambanci na biyu kenan, bambancin ta da waɗannan wadda ta fara, ita ba ruwanta da sifofin jini, ita waqtiyya ba ruwanta da sifofin jini, sabanin a adadiyya tana ruwa za ta kalli sifofin jini, mubtadi'a ma ta kalli sifofin jini, amma ita waqtiyya ba ruwanta, kawai lokacin ta ya wadatar mata. Alqismu rabi', kashi na huɗu, zatul adati al-adadiyyah wal waqtiyya, ma aboci al'ada take ita kuma adadiyya ce waqtiyya, tana da adadi sannan kuma tana da menene? Tana da lokaci.
Hiya allati taraddama, ita kuma tana ganin jini fi kulli marratin bi adadin muhaddad wa fi waqtin muhaddad. A kowane lokacin jini ya zo, ita ta san lokacin. Ita kuma wannan duk ta haɗa na biyu da na uku ne. Ita komai nata a saite yake. Menene a saite yake? A daidai yake, shine ta san cewa jini zai zo lokaci kaza, sannan kuma kwana kaza zai yi. Ka awwal shahari, misali ta san duk farkon wata zai zo, au akhiri, ko a misali a ƙarshen wata, wani muddatin muhaddadatin, kuma ta san kwana kaza zai yi, ka khamsati ayyamin aw sab'atin da'iman, ta san cewa kwana 7 zai kawai, ko da yaushe ita aka take. To ita wannan al'amarin ta a tsare yake, ba ta da matsala. Wa hukuma wadih, yasa yake cewa hukuncin ta ita wannan ya bayyane yake, ba sai na faɗa ma ba. Huwa tahayyudi bi ru'yati dami, shine za ta fara haidata da ta ga jini, fi waqtiha, sawa'un jinin ya zo a lokacin da ta sani, ko qabl aw qablahu, ko kuma fi waqtiha aw qablihi, ko kafin lokacin ta, aw ba'di, ko bayan sa, bi yawmin, da rana da yini, aw yawmaini, ko ma ya jinkirta da wuni, ko ya ƙara yini biyu. Wa in lam yakun bi sifatil haid, ita ma wannan ba ruwanta da sifafin haida. Saboda menene? Ita komai nata a tsare yake, lokaci da adadi, haka ba ruwanta da sifa. Dama sifa ana komawa ne yayin tamyizi, bambancewa. Al-qismul khamis, ita kuma wannan kashin shine ita ce take da matsala. Me yasa? Menene matsalar ta? Hiya allati taraddama, ita ce take ganin jini bi shaklin mukhtalif. Ita jininta me ittirabi, abin da yake rawa, ba shi da saiti, da yake da khalal, yake da ainihin an ce wannan abin mutsarib ne, abin da yake da khalal, yake da gibi. Ba ita ba ta da adadi min haythul adad, ita komai nata a bambanci yake, ba ta da adadi, wa min haythul waqt, ba lokaci ba adadi, shi yasa ake ce mata mutsariba. Fa maratan khamsata ayyam, wata ran ya zo kwana 7, wa ukhra sab'ata ayyam, wata ran ya zo kwana 5, wa fi awqatin mukhtalifa, kuma a lokaci bambanci. Wata ran ya zo kwana 7 a farkon wata, wata ran ya zo kwana 5 a tsakiyar wata, wata ran ya zo kwana 3 a haka ba shi. To fa maratan fi awwal shahri, wani lokacin a farkon wata, wa ukhra fi wasli, wani lokacin a ƙarshen, wa salisatin akhiri, wa hakaza. Ita mutsariba kawai, mutsariba din ce kawai, a hargitsa jinin ta yake. Wa hukuma, ita ya hukuncin ta yake? An taj'ala dama alladhi tarahu bi sifatil haidi haidan, sai ta ɗauki jinin da take ganin shi da sifofin haida da ya zo. In jini duk sanda kawai jini ya zo mata, da jini ya zo shikenan, sai ta ce in dai ta kalla wannan jini da sifofin haida, eh, sai ta ce haida ce. Wa tahtadu fi ma adahu, amma in ya zama babu sifofin haida, babu tamyizi, bil jam'i baina turukil haid wa a'mal mustahada, za ta yi jam'i tsakanin turukul ha'id da ayyukan mai istihara. Fa in istamara thalathata ayyamin ta'tabiru haidan, idan ya ci gaba kwana 3 sai ta ce haida ce. Wa taktafi fi ma ba'daha bi wazifatil ha'id, sai zamanto cewa bayan haka sai ta kula da ainihin wazifar ha'id. Dan haka kenan a taƙaice, da ta ɗaya in taƙaice mana, ita ce mubtadi'a wadda ta fara jini, da ta biyar mutsariba wadda jininta yake a hargitse, da kuma ta ainihin wadda ta kasance da ta uku, da ta afwan, da ta ɗaya shine mubtadi'a, da zatul adatul adadiyya ta biyu kenan, da kuma ta biyar, duk hukuncin su ɗaya. In dai suka ga jini da sifofin haila su ɗauka haila ne. In bai zo da sifofin haila ba, sai su yi jam'u baina turukul haid wa a'malil mustahada. Idan kwana 3 ta cika, sai su fara aikin mai haila, hukuncin su ɗaya. Ita kuma ta uku da ta huɗu, su kuma hukuncin sa ya bambanta. Ita ta uku wata ita ce take zatul adal waqtiyya, wata take mai al'ada ce amma tana da lokaci. Ita kuma da ta ga jini, ita kuma ta kalli sifa ba. Da ta bambanta da ta ɗaya, da ta bambanta da ta biyu, ta bambanta da ta biyar. Ita kuma ta huɗu ita ce zatul adal waqtiyya adadi, wanda muka ce komai nata saite yake, adadi da adadin ta san kwana yake da kuma ainihin lokacinta. Ita kuma menene? Ita dama ba ruwanta da komai, kawai ita adadi ba ruwanta da komai, a saite yake, kawai tana ganin jini shikenan, ba ruwanta ita ma da sufofi. Shine wannan ainihin rabe-rabe na masu haida da yadda jinin su yake guda biyar. Al-mubtadi'a wadda ta fara jini, zatul adatul adadiyya wadda take ma'abociya al'ada, take da iya adadi ba ta da lokaci, da zatul adatul waqtiyya wadda take da ma'abociya al'ada, take da lokaci ba ta da adadi, akasin ta uku. Sannan kuma ta huɗu shine zatul adatul adadiyya, ma'aboci al'ada da adadi da lokaci.
Ta haɗa ta biyu da ta ainihin uku. Sannan kuma mutsariba wajen jinin ta yake ba a saita ba, a hargitse. Masailu muhimma, matsaloli masu muhimmanci akan haila, insha Allah a zama na gaba za mu dora. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.